Na san kalmar festival tana daga cikin kalmomin da suka fito. Masu shirya taron, asalin abin da Larabci aka bada asalin kalmar mu'tamar, conference ko convention. Su kuma ganin irin yawan taron jama'ar da za su zo, sai suka fassara abin da festival. Sai kalmar festival ta kama bakin mutane. Malami na farko da ya fara kiran shugaba, Sheikh Abdullahi Bala Lau, muna tare da shugaba kusa da ɗakin Ka'aba a birnin Makka. Ya ce, "Shugaba, ina ba da shawara taron nan a cire masa kalmar festival, za ta yi misleading mutane, za a ɗauka wani biki ne za a je a yi, alhali abin da za a yi taro ne na ƙara wa juna ilimi akan Ƙur'ani mai girma." Shugaba, haka ne? Nan take shugaba ya kira masu shirye-shiryen taron, ya ce, "Ga shawara mun samu daga wani babban malami." Kun san wani babban malami? Farfeso Dr. Sani Rijiyar Lemo. Abin da nake so ku gane, kun ga waɗannan shugaban da kuke gani, akwai dakaru malamai na sunna suna nan a ƙasa, ba sa cikin shugabancin ƙungiyar Izala, amma Izalar sun ɗauke ta da girma da muhimmanci. Saboda haka sun sanya mata torch light, sun sa mata ido. Ko gargada suka ga za a sauka shulda, za su kira su ce, "Akwai gyara shugaba, ga inda ya kamata a gyara." Yana faɗa masa, shugaba wanda ya fara kira shugaban majalisar malamai Dr. Jalo, ya ce ga abin da Dr. Sani ya kawo shawara. Yana faɗa masa, Dr. Jalo ya ce, "Wannan shawara ta tana da kyau, ku faɗa masa da Allah ya bamu sunan da ya fi dacewa, sai a canja a sa wannan sunan." Saboda mai Dr. Sani gyara yake so a samu. Me yake so a samu? Gyara yake so a samu. Yana da kyakkyawan zaton aikin alheri ake so a yi. Sai dai kana iya yunkuri wajen aikin alheri a samu inda kai kuskure, sai a taimake ka a gyara kuskuren don a cimma me? A cimma aikin alheri.
Na'am.
Shugaba yana kira, aka ce an gyara, an karba. Aka ba da kalmomi, aka ba da kalmar da Turanci convention, aka ba da conference, aka ba da national seminar, aka ba da sunaye da yawa, aka ce a zaɓi wanda fi dacewa. Kun san wane ne wanda ya fi ɗin kalmar convention ya ce yana ganin ta fi dacewa? Shi ne Dr. Bashir, babban limamin masallacin Juma'a na Alfurqan. Shi ya kawo wannan kalmar ta, ya ce saboda gogagge ne a Larabci, sannan gogagge ne a me? A Turanci. Sai da shugaba ce, "Dr. Bashir ya tsana authority, don Allah ku tuntuɓa mana shi." Dr. Bashir ya ce, "Ku zaɓi kalmar convention. Na dubi ma'anoninta, na hararo ma'anonin abin da taron yake so ya cimma, wannan kalmar ita ce tafi dacewa." Dr. Bashir na Alfurqan, shi a duniya authority ne a shari'ar Musulunci, a duniya authority ne shi. Dr. Bashir tun da ya fara karatu bai taɓa zama aji ɗaya da wanda fi shi ƙwaƙwalwa ba. Shi bai taɓa yin na biyu ba a rayuwarsa. Dr. Jalo, haka ne? Bai taɓa da biyu ba. Tun da ya fara karatu har ya kai ƙarshe, shi bai taɓa da biyu ba a rayuwarsa. Shi yasa in na gaishe nake cewa ɗan baiwa, ya da ya ce sakatare da ake da ɗan baiwa. Na ce babu idon da ya taɓa ganin irin ka, haka idon ka bai taɓa ganin irin ka ba.